'Yan boarding wato makarantar kwana kashi na shida. To wannan kuma labarin Nabila ne, ita ma a wannan boarding take, nata ɓangaren daban ne za ku saurara. Nabila ta dawo daga yawonta na more rayuwa wanda babu wanda zai iya gaya maka inda take zuwa, saboda ba makaranta take sheƙe ayarta ba. A ganinta babu ajinta a makaranta ko ma wanda ya isa ta kula shi saboda samarin makarantar ko kallo ba su ishe ta ba. Ta iso ɗakinsu, a zuciyarta cewa take wancan shegun 'yan maɗigon yanzu haka suna can suna ta ƙwaƙule a cikin ɗaki. Da zuwa ta kuwa na tarar da ɗakin a rufe, ta sa makulli ta buɗe ƙofar ɗakin sannan ta shiga. Kamar yadda ta yi tunani haka ta gani. Sholi da Fati da Sumi sun bararraje suna ta ƙwaƙule, sun kulle ƙofar da makulli ta ciki. Nabila ta mayar da ƙofar ɗakin ta rufe, ta ƙarasa wajen kayanta domin yin shirin bacci saboda ta gaji sosai. Sholi ta ce, Nabila tun ɗazu ke muke ta jira fa. Kowacce mu ta kawo ruwa galan-galan, yanzu saura ke. Zo mu miki ta fita hayyacinki, ki fita hayyacinki. Nabila ko juyawa ba ta yi ba. Kawai sai ta ce, wa, ni in yi maɗigo? Ku dai ba ku da aikin yi sai ku ci gaba. Fati ta ce, wai ke wace irin mace ce? Dole fa sai ana shaƙatawa rayuwar nan ana ɗan rage tunani. Kuma menene a ciki don an miki ƙwaƙule sai me a ciki? Nabila ta ce, kin gani fa babu yanda za a yi kawai in yi
ƙwaƙule da watanku a nan.
Ba zan iya ba. Sumi ta ce, cika bakin banza kawai. Sai cikin dare ya yi, sai buƙata ta dame ki, ki dinga ma mutane ƙwaƙule. Kowa na bacci a ranan nan, ai ina kallon ki. Sai gansare gansare kike, kina ma kanki ƙwaƙule. Amma za ki zo kina wani mana gadara da girman kai a nan? Nabila ta ce, oho dai na ji. In ƙwaƙulen abu ne, in ƙwaƙulen abu na ne da kaina ya fi da wata ta min ƙwaƙule. Daga nan ta share su ta fara shirin bacci. Nabila dai ta kasance doguwar mace, ga ta fara kamar wata 'yar Balarabiya, ga runtuma-runtuman fulaninta nan a faffaɗan ƙirjin nata masu taushi da santsi game da jan hankali. Domin kuwa manya-manyan 'yan fulanin Nabila yana da tsini ne da su tamkar an ja kansu da kamar an ja kansu da abu. Daidai misali ne domin taushin ya fi na sabon biredi. Shi yasa labarin da nake baku na makaranta yake ba da citta. To bayan Nabila ta ba sai kuwa ta kwashe 'yan kallo domin idanuwa sun shole.
yi bacci
Fati da Sumi duka suka sauka a kanta. Suka yi wani kuri da ido suna kallonta suna haɗiye yawu. Haba buƙatar Nabila duk ta kama su. A zuciyarsu ji suke kamar su danne ta su mata da ƙarfi su yi mata fyaɗe, su samu damar mata abin da suke so. Fuskar Nabila tana da tsawo, idanuwanta farare ne tas kamar madara, hancinta kuwa dogo kamar biro, ga bakinta ɗan matsakaici daɗin soso. Tana da dogon wuya mai kyan gani. Ga ta kuma haba malam a tsaye take mace ce wannan ka ganta malam sai ka haɗiye yawu. Wanda ya amsa sunan madara kuma saboda babu alamar kwanciya tare da su. Idan tana tsaye ko tana zaune kai har ma tana bacci a nan ganin shi a tsaye za ka yi. Ƙugun nan ɗan siriri. Kwankwaso kuwa wayyo kayan alatu daɗi yadda ka san turmin dakan gero. Domin fankace ne, fankace fankace ne. Faɗi iya faɗi malam. Haka zalika ne ƙugun a buɗe tare da zama taram-taram a kan shi mazauni. Ya banƙwalo waje ya fito zundume mai da shi. Kafafuwanta kuwa 'yan siraru ne dogaye. Inda ka san wata 'yar China gwanin kyau. Haka Nabila ta taho ɗan ɗagwas-ɗagwas a cikin sigar 'yanga. Ta ga tana ƙyalli tana tafiya tana rikirkitar da hankalin sauran mate ɗinta. Ta wuce a gaban su Sholi, ja mayafinta ta rufe ido da niyyar yin bacci. Su Sumi dai suka kudundume junansu suka ci gaba da ƙwaƙule da juna. Suna ƙwaƙulan juna sosai. Da tunanin hanyar za su ja hankalin Nabila domin ta amince da su ko da na rana ɗaya ne su kwashi daɗi. Nabila ta rumtse ido domin bacci ya ɗauke ta.
Amma abu ya ci tura saboda bacci ya gagare ta. Kamar dai kullum haka dai, kamar dai kullum dai haka take buƙatan daɗi.
Ba ta iya yin bacci sai ta yi ƙwaƙule da kanta.
Ta yaye bargon da ke rufe da ita tana.
Ta fara ƙwaƙule da kanta, tana yi tana lashe-lashe, tana nishi, tana hmm, tana ha.
Ina ma ace za ta samu wani saurayi kyakkyawa mai taushi.
Ya rage mata wannan bala'in da yake damunta.
Haba, a cikin wannan tunanin kuwa kawai sai fuskar ɗan ajinsu Yakson ya dinga faɗo mata rai. Take ta ga kamar gashi nan. Har zuwa wani lokaci ta ga wani farin hasken cikin idanuwanta, ta ji cikin kanta iska tana jujjuyawa.
Nan take ta jiyo ruwa galon-galon kannan ta samu ta yi bacci.
Washe gari tun misalin ƙarfe 7:30 da ta farka daga bacci ta ji wani azababben ƙaiƙayi ya dame ta. Babu wani abin da take buƙata illa Yakson kawai. Ta janyo wayarta da ke gefe tana nemo lambar Yakson. Ba daɗe ba ya amsa ya ce, "Nabi girl, kin san kuwa yanzu tunaninki nake." Sai ya ji tana wani irin nishi oh sha hankali. Ya ce, "Nabi, ko baki da lafiya ne?" Ta ce, "So nake mu haɗu da kai yanzun nan." Ya ce, "Ba matsala, amma sai dai ina da lecture ƙarfe 9." Ta ce, "Ai ba za mu daɗe ba." Nan fa Yakson ya fara tunanin menene haka yau har Nabila ke neman sa cikin gaggawa haka. Ya tashi ya shirya yana faɗin, "Ina ma ace ina zuwa Ai da na fi kowa jin daɗi a duniya."
ta bashi ya ci.
Ya fice daga ɗakinsu. Kamar yadda suka tsara labarin a makarantar haka ya faru domin fitar Yakson ke da wuya. Ta kira shi a waya ta ce maza tana hall side, wato can ya fi sa. Da zuwansa ya faɗa wani aji dogo mai yawan kujeru. Ya hango Nabila can baya tana yi masa inkiya da hannu.
Yana tsaye yana ta kallonta. Can anjima sai ta ce,
"Ka zo mana." Yadda ka san wani soko haka Yakson ya je wajenta domin bai shirya ba.
Ya tsaya yana wani ɗar-ɗar-ɗar-ɗar saboda tsoro, saboda ya yi mamakin ganin abin da ya gani. To ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa saboda samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku bi mu a shirinmu na gaba.